A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, wato kamar yadda aka ji cewa za mu fara darasi na farko da bayani ga irin mushkiloli da sababbin ma'aurata sukan fuskanta, wato a farkon shekarar farko, ta biyu, ta uku, kafin a murmure a zama masu gida sosai. A yaushe wa'annan watanni na farko da shekarun farko su ne in an dace ya zama ma'aurata sun da su akan harsashi wanda ya kasance ingantacce, to sai ga auren ya yi ƙarko har ma har a zo a tsufa tare. In kuma ba a yi sa'a ba, har yanzu dai wa'annan watannin ko shekarun na farko na aure su ne waɗanda kuma suke haifarwa a ƙarshe auren ko dai ya kasance bai je ko ina ba, ko kuma ya kasance a yi ta yinsa wato a daddafe, ko a yi ta yin aure-aure ma a zo a rabu, kuma a zo a sake yin wani shi ma kuma tun ba a fahimci komai ba a sake rubuwa da haka da haka. In mace ce a yi ta ƙirga mata aure, daga baya ma mutane su riƙa ganin kaman cewar su ne, wato a riƙa ganin kaman su ne ko ita ce wato take sanadiyar mutuwar auren. To aure wata dangantaka ce, kamar yadda kowace irin dangantaka idan aka duba za a ce in dai mutum biyu ne za su yi wata dangantaka tare, to babu yadda a ce wai wannan dangantakar wai ta ɗore shi ke dindindin ba za a samu mushkila ba. Kowace irin dangantaka ce tsakanin masu yin hulɗa, ko da maza ne ko da mata ne, ko akan wani abin da ya shafi ciniki ne, ko a wajen aiki ne, ko in dai wannan, to ba da za a ce shi kenan kuma dindindin ba za a samu wata mushkila ba. Dole wataran za a samu waɗansu mushkiloli da waɗansu saɓani a tsakaninsu. To ko da yake wannan ba a ɗaukarsa mushkila ko a ɗauke shi wani saɓani, sai dai kawai abu ne wanda ma an sani wato na ɗabi'a ne, daman dole zo mu zauna, kamar yadda Hausa suke cewa zo mu ɓata. Mushkilar ita ce kasa ganowa ko fahimtar juna yadda za a riƙa warewa irin waɗannan mushkiloli cikin kwanciyar hankali. Wannan shine mushkilar, amma dole sai an saba. To saboda haka daga cikin irin alaƙoƙin nan akwai alaƙa ta aure, miji da mata. Daga cikin dukkan irin waɗannan alaƙoƙi ko irin waɗannan mu'amaloli, to mu'amala ta tsakanin miji da mata ta fi muhimmanci, ta fi tsarki, tunda ita ce tushen kowace irin rayuwa, ita ce tushe na kowane irin abu na ɗan adam. To saboda haka irin wannan mushkila ita ma wajibi ne ya kasance a san za ta faru irin wannan saɓanin, kuma a yi ƙoƙarin irin yadda za a ware. In an samu irin waɗannan mushkiloli, hanyoyin ware su shine lallai ya kasance akwai soyayya da ƙauna da fahimtar juna da kuma sauraron kowane ɓangare da kuma ɗaukar shawara, kuma kowanne ya kasance lalle yana da burin gyarawa. Saboda idan muka ɗauki irin wannan, muka ɗauki misali kaman na ɗaya daga cikin irin waɗannan mushkiloli da akan gamu da su shine abin da ake faɗa kaman wato canza kaman ciruwa daga wannan rayuwa zuwa waccan. Ma'aura ne guda biyu sababbi. To da can ba su da auren, da can ba wanda nauyin wani yake a kansa, ba wanda wani yake neman ya yi ko kuma yake neman ya bari, illa kawai a iyaye kawai. Wanda wannan kuma mutum da ba shi shi kaɗai ba ne galibi a cikin gida, ana ƙarƙashin iyaye, ana ƙarƙashin malamai na makaranta. To sai dai irin wato yanzu an bar wannan rayuwar gabaki ɗaya, yanzu kuma an zo su su biyu da miji da mata a guri ɗaya, kuma su ne za su shirya yadda za su rayu. An bar wancan rayuwa. To saboda haka shi ma wannan wani abu ne sabo wanda ba su saba da shi ba.
Ballantana kuma sai kwatsam sai su kuma ashe akwai waɗansu nawaye-nawaye kuma a kansu. Shi miji yanzu shi da ake tarbiyya yanzu ya zama kuma shi ne fa mai kula da tarbiyya, kuma shi da ake ciyarwa ake shayarwa yanzu kuma shi ne, wato masaloli kuma sun zo a kansa. Ita kuma yanzu gashi ta zo tana karɓar umarni ba daga wajen iyayenta ba, daga wajen kowa ba ko malamanta, daga wajen wani wanda wannan ɗin kuma nasan ya fi tsanyi don ku, saboda dole ne lallai ne ya kasance ta fahimci abin da yake so a yi, don saboda yin shi ne zai kawo mata zaman lafiya, kuma shi ne zai kawo masa shi ma wato zaman lafiya. To saboda haka wannan ita ma wata rayuwa ce, wani abu ne sabo wanda duk yawancin irin wannan ɗin rashin daurewa da ɗaukar waɗannan nauye-nauye daga wajen namiji, da kuma ita mace kuma ta ɗauki wannan nauyi ita ma da mijin zai ɗora mata, rashin daurewa ya kasance an kowanne ya sauke haƙƙin da yake kansa. To daga nan ne kuma za a fara samun waɗansu 'yan saɓani kaɗan kaɗan kaɗan, sai abu ya riƙa girma ya riƙa girma. Abubuwan suna da yawa wa ƙwarai da gaske, daban daban daban. Insha Allahu mai yiwuwa ko a nan gaba ko kuma a tambayoyi za su iya shigowa.
Eh, kuma malam, saboda mahimmancin abin da yadda ka ɗauko shi, watakila mako mai zuwa sai mu ɗora kan wannan dai darasin, don yadda aka ɗauko mutane su ƙara fahimta ƙwarai, saboda mahimmancin magana akan wato sababbin ma'aurata wanda suna da buƙatar saiti, da musamman yarinya ce bata taɓa aure ba, bata san yadda rayuwa aure take ba, shi ma namijin bai taɓa aure ba, bai san yadda rayuwa aure take ba, amma yanzu zaman tare ya zo, kuma zaman nan ba wai ana nufin na kwana ɗaya ko biyu ba, ana so har sai wani ya mutu ya bar wani. Saboda haka magana ce faffaɗa. Da haka ina ganin malam mako mai zuwa sai mu sake ɗora a kai.
To da kyau.
Sannan kuma wato tambayan mu da za mu karanto ta wannan makon, ina ga tana da nasaba ma da wannan maudu'in wanda malam ya ɗauko, domin ya yi daidai da wannan tambayar wata baiwa Allah wadda take cewa a akaramakalla abin da ake fama da shi shine yadda ake fahimtar gashi za a yi auren tsakanin ma'aurata, amma kuma a ta samun matsaloli bayan kuma a waje an ta soyayya, ana ga kamar idan an yi auren ba za a sake samun wata matsala ba. To take cewa akwai wasu hanyoyi ne waɗanda ya kamata mutum in zai yi aure ya rinka bi, ya zamto cewa ya bi daidai ta shari'a wanda zai iya magance yawan rikice-rikice da matsaloli da ake samu bayan an yi aure ba daɗewa har ta kai ma ga an saki mace.
Eh to ƙwarai wannan yana da yar alaƙa ma ai da abin da muka fara.
Na.
Kwarai da gaske.
Eh.
Wato a gaskiya wannan daidai wannan gurin ko da yaushe shi ne abin da ya fi wahala ga ma'aurata.
Na. Na.
Musamman tun da ba fahimtar ba a san me auren ba. To amma dai watakila da za a ce kafin ma a fara yin auren da mutum yana da 'yar wata masaniya. Saboda haka akwai buƙatar ko da 'yan littafai ƙanana waɗanda suke bayani akan ma'ashara, wato dangantakar ma'aurata. Ya kasance su ma'auratan wato sun fahimci irin wannan. Watakila ko da ba a kawo abubuwan da za su faru ba a sanda suka yi auren dai sun san waɗansu mai wasa iya kiyasta wannan su warware wancan.
Na.
Don saboda wajibi ne a musulunci duk abin da za ka yi ya kasance kana da ilimin wannan abin, kana da wata masaniya a kansa.
Na.
Kamar yadda mai aharari yake cewa wala ya fa'alu fi'ilan hatta ya alama hukumar la fihi.
Na.
Ba zai aikata wani aiki ba shi baligi har sai ya san hukuncin Allah a ciki. To shi aure kamar yadda ka bayyana ko kamar yadda aka bayyana a cikin wannan tambaya ce, aure idan an yi shi ba wai dangantaka ce kamar sauran dangantakoki ba. Ba ga dangantaka ta gurin aure ta wajen aiki kawai watakila yini ɗaya kawai an rabu sai kuma gobe. Ko kuma kowanne idan da akwai lokacin da zai bari, ko ya bar aikin dan kansa ko ya yi ritaya ko.
A canza masa gurin aiki, an dai rabu kenan. Wannan fa an zo kenan dindindin. Shi aure ana yin sa ne dan a dawwama dindindin. To lallai kuwa ya kasance a samu wata masaniya ta auren. Bayan wannan kuma idan an zo, babu shakka lokacin da saurayi yake neman yarinya zai nuna mata soyayya, zai nuna mata ƙauna, zai riƙa ganin ka ko meye ma zai iya yi saboda ita, saboda ƙaunar da yake mata, komai wahalar wannan abin, komai yawansa, sai dai idan ƙarfinsa ne zai zama wato ya gagare shi. To saboda haka ita ma kuma sai ta ganin cewa har ma ko meye ma za ta iya bashi saboda ƙaunar da take masa. To idan abin da yake da wahala shine kuma idan aka yi auren kuma kasa ɗorewa a kan wannan abin da aka taho da shi tun a lokaci ko tun a dandali ko tun a waje, kasa wucewa da shi, to shine wanda yake haifarwa da mishkiloli a inda mai yawa waɗansu su shigo, su kuma idan suka shigo su kuma ya zama cewa sun ƙara rikirkita abubuwa ɗin. To saboda haka ya zama wajibi, ya zama tilas, bayan cewa ma'aurata suna da ɗan wata masaniya game da sha'anin alaƙa ta aure, kuma sannan ya zama su yi ƙoƙarin wucewa da abin da suka taho da shi wanda shi ne ya haɗa su. Idan da ba shi da ba abin da zai haɗa su. To idan ya kasance suka bar shi, kamar daman ƙauna ce, tana son sa, yana son ta, kowa yana ganin cewar zai iya yin komai don saboda ƙaunar da yake wa ɗan uwansa. To idan aka yi aure ɗin, in aka yi rashin sa'a, sai ya kasance a ita mace tana da kunya, mewa waɗansu abubuwan da za ta riƙa nunawa ɗin tana so ta yi masa ɗin, amma tana jin kunya. Shi kuma sai riƙa fassara wannan ƙila to ko kuma maƙinsa take yi, ko ma bata ɗauke shi akan komai ba. Kuma shi kuma da can in zai je wajenta zai tafi mata, wato zai guzurin waɗansu kalmomi masu daɗi, zai guzurin ƙila waɗansu kyautattuka ma, wanda wani ma bata sa rai ba har abada bata tsammanin zai bata irin wannan, amma ya kai mata. To sai wannan ya ƙara mata wato sansa. To amma yanzu da aka zo kuma yanzu sai ya zama kuma sai dai kawai ya shigo kawai gidan, ba wata 'yar kyauta da zai kawo mata, ba wani abu na mamaki na bazata da zai mata wanda zai faranta mata rai. To sai ta ɗauka to lallai soyayyar ta ƙare kenan. Kuma sai Da ba haka yake
Wanda da ba haka yake ba. lokacin da suna waje.
Ƙwarai da sai kalmominsa yanzu sun canza. Da kalmomi ne yadda ka san shi ne kaman bawa, kaman bawanta ne, tunda komai zai iya nuna, zai iya yi dan ita. Mutuwa ma zai iya yi mutu dan ita, ya rayu dan ita. Amma kuma daga ta zo gidan kuma shi kenan kuma wai shi ya zama yanzu kuma namiji, ya zama mai gida. Yanzu kuma sai ya ɗaɗɗaure fuska. Yanzu kuma dole ta rusuna masa, dole ta saurari umarninsa. Shi kenan wato ɗaure fuska, watakila faɗa da harara, ko kuma ya yi shiru, ta yi ma yi mar magana ya abin nan ya yi shiru. To babu shakka wannan kuma zai sa ta a wata kwana da wani tunani. Dole ko dai ta shiru ta bi shi a haka, ko kuma ita ma ya zama tana mai da martani. To daga sannan shi kenan kuma an fara samun wani ɗan ba wanda zai zo ya lalata wannan auren.
Karmakalla, ko wancan a baitin waƙan nan taka ya shigo ya tasiri cewa cikin so ba sabo.
Yawa,
Saboda idan watakila shi ya zo ne da wani abin da yake nuna mata saɓanin halinsa, wanda wannan saboda shi take son shi, ko na wadata ko na wani abu, kuma da ya fito waje maimakon ya tabbatar da hakan sai gashi ya zo da suka yi aure kuma an canza, ko kuma ita ta zo ta nuna wani abin haka, a ƙarshe kuma an zo auren yana santa saboda wannan, ta zo kuma ya ga cewa wannan abin da ya biyo dama ba san Allah ba ne, wannan sabon ce ta kawo, kuma yau gashi an rabu.
Wallahi su ne ai wannan shi ita ce kamar waƙar soyayyar ƙarya da ta gaskiya. Soyayyar ƙarya ta gaskiya, wanda in dai har mutum zai ce, saurayi zai ce yana son budurwa ko yana son yarinya saboda kaza, to daga cewa sabo, to daga sannan shikenan ba Ba son gaskiya kenan.
Ba so ba ne, yaudara.
Ba so ba ne. Ni za ka ce za ka so ta wai don kyakkyawa ce, to ashe idan da in mummuna ce ba ka santa. Za ka so ta don saboda tana da kunya, to ashe idan fitsararriya ba za ka so ta ba. Za ka so ta don saboda tana da muryarta, wato tana taushi, to ashe idan da mai babbar murya ce ba za ka so ta ba. Ko dan kana son ta wai don saboda yar manyan mutane ko yar ko ma kila sharifiya ce, tana da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kaga shi ma wannan to ba so ba ne. Ko za ka so don saboda ubanta wani babba ne a gwamnati, ko wani babban attajiri ne, ko wani shehi ne.
Na.
Saboda haka kana so ka aure ta don ka samu zama a duniya lafiya, kuma ka samu lada, ka samu aljanna. Duk wannan ba abin nan ba ne, wato wannan duk ba soyayya ba ce, tun da ka ce kana son ta ne saboda kaza. To saboda ka so ake kawai ka so ta duk abin da ta zama.
Na.
Ko mai za ta zama, kamar ma a ce kama a ce koko a ce min shegiya ce, da akwai na 11, ai shi wannan shi ya ci.
Na.
Wanda shi ne ya kawo Ya nuna cewa shi yana son tasa ne kawai.
abin da yake cikin littafin.
Duk ma me ta zama, ko me ta zama, duk cutar da take, duk muninta, ko da ta fi baudari ko ta fi dodo, to duk muninta shi dai yana son ta. Da za a ce kaman, wato a ce kaman shegiya ce ba uba, uban uwar shi ma ana jayayya.
To.
Da da yan uwana za ta bi su ta kakkashe.
Shi dai yana son Na.
In ce in ji dai yanzu ta yi jinaya. A faɗar shari'a za ta ban diyya ta su, to ni a nan ita za na baiwa diyya.
Wai.
Na so ta ba wai dan tana so na mai, dan in na so ta ta so ni mun bayayya.
Na.
To saboda haka ko da ma a ce ai ina son ta ne dan tana so na, ko kuma a'a ina son sa ne dan shi ma yana so na, to shi ma wannan ba soyayya ba ce.
To Malam, waje ɗaya shari'a za ta shigo kenan wajen kyan hali da kuma addini. Shi wannan saboda ta yi tasiri.
To ai shi Shi ita shi ai wannan kuma ya zama san Allah ne, shi kuma san Allah ai duk ya shafe kowanne.
Na.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu, ko dan saboda kyanta, ko dan saboda da matsayinta, ko dan saboda danginta, ko dan saboda dukiyarta, ko dan to amma ya ce to amma alaika bi zati dini, ka aure mai addini.
Na.
Ka kenan duk waɗannan ɗin su ma in ka aure ta dan kyan, to ba abin da kyan zai ƙara maka a illa kawai abin nan kawai bakin ciki kawai. In ka aure ta dan dukiyarta ba abin da za ka ƙara sai dai talauci.
Na.
In ka aure ta dan ɗaukaka ba abin da zai ƙara maka illa a ƙasƙanci.
To,
Kaga dai an dawo dai abin da muke faɗa ɗin ko? Lalle ko mai dukiyar to ta zama mai addini ce.
Na.
Wato ya zama kana santa ne kawai dan Allah kawai.
Dan Allah.
Ba dan wayannan abubuwan ba.
Na duk waccan saboda ta yi tasiri ba sai dai saboda Allah.
Sai dai saboda Allah. To yin nake cewa a duk ma ku huta ga muhallin shahidi.
Na.
Ciro shi ne daga daftarin soyayya.
Na.
Shine wato san gaskiya shi babu kalmar nan sabo.
Na.
In bracket kenan a cikin baka.
Na.
Sai san kawai ba binciken halayya.
Na. To akar makalla ina ganin duk da dai muna da tambayoyi da ya kamata a ɗora a makonni masu zuwa, to amma kowane maudu'i ka ɗauko shi da faɗi, kuma ina ganin yanke shin kamar zai wato daƙushe zukatan masu sauraron mu, don akwai abu da yawa da suke zaton za su ji daga gun malam. Wataƙila shi ma tun da farkon shirin ne za mu iya riƙe wannan maudu'in mu sake tafiya a na biyu don malam ya ɗauraya a kansa jama'a su fahimta, saboda akwai abubuwa da yawa kuma akwai fuskar addini, kuma lokacin namu ya zo ƙarshe. Ina ganin sai dai mu ɗora mako mai zuwa insha Allah.
To na'am.
Na.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Na'am.
To akar makalla muna godiya ƙwarai da gaske a madadin masu sauraro da hukumar rediyo.
Ma na gode ƙwarai da gaske.
Na.
Allah ya nufu guda ji ka zaure, mun gode ƙwarai da gaske.
Masu sauraro, yadda ta kasance a wannan shiri na Mai Gida Kan Gida tare da Shehu Malami Sheikh Yusuf Ali. Insha Allahu kamar yadda Malam ya ɗauko a darasi da kuma a maudu'in da muka tattauna, a kasance da mu mako mai zuwa za dai mu ci gaba da bayani a kansu ta yadda jama'a za su fahimta sosai kuma su ɗora akan abin da malam ya yi bayani.
Za a iya rubuto mana wasiƙa zuwa filin Mai Gida Kan Gida domin aiko da tambayoyin ma'aurata da matsaloli wanda ya shafe su. Halin yanzu a madadin Shehu Malami Sheikh Yusuf Ali da kuma jagoran shirin shugaban gidan rediyo Malam Gali Sadiq da Malam Kabiru Kabuwa wanda shine ya haɗa mu da ku, ni da na jagoranci shirin Nu Gudaji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku huta lafiya.